Profesa Mansur Isa Yalwa, tunda za mu tattauna akan matsalar da ta shafi maganan kaddara ne, a taƙaice ka yi mana shimfiɗa ta hanyar yi mana bayani yadda za mu samu haske da cikakken fahimtar in an ce kaddarar nan ma menene kaddarar take nufi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dan uwana babban limamin ATBU Gubi Campus, babban yayana babban limamin masallacin Umar ibn Abdulaziz a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imani da kaddara wani jigo ne daga cikin ginshiƙai na imani a musulunci. Kaddara ita ce kamar yadda Bahaushe yake ce mata kaddara, hukunci kenan da tsari na gudanuwar al'amura a rayuwa yadda Allah ya tsara su. Wannan duniya da muke ganinta Allah ne ya yi ta, duk abin da yake cikin duniyar ma Allah ne ya yi shi. To sai Allah ya gudanar da tsarin gudanar da duniyan nan bisa wani tsari da tuntunin ya riga ya taskace shi, kuma yana tabbatar da shi ne bisa yanda ya tsara. Tun daga kan ranar da Allah ya fara halitta har zuwa ƙarshen rayuwa, sai Allah ya rubuta shi a rubuce. Wannan daftarin na tsarin yadda Allah zai gudanar da mulkin duniya, ya rinka tabbatar da abin da ke nan ya tabbata a rayuwa irin haka, shine ma'anar kaddara. To tunda Allah ne ya kawo, ya halicci duniyar, ya halicci ma'abota zama a duniyan, ba wanda ya isa ya yi wani abu a cikin duniyar da ya fita daga cikin tsarin da Allah ya tsara akan yadda duniyar za ta gudana. Wannan shine abin da ake nufi da kaddara. Amma asalinsa a larabci ana ce alƙadar ko ana ce alƙada, waɗanda na san a nan gaba idan an nisa cikin bayanin Dr. Uthman Ibrahim Abu Hiba shine wanda zai cikakken bayani akan wannan, don dukkanmu nan ya fi mu kwarewa akan wannan babi da ke da alaka da aƙidar musulunci. To ƙaddara da kake ji ake ce mata ƙaddara da larabci shine alƙadar. Alƙadar kuma kamar hukunci ne. Don haka yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara hukuncin duniya zai tabbata shine ma'anar alƙadar. Imani da shi kuma ɗaya ne daga cikin ginshiƙai na imani a musulunci. Abin da ya jawo wannan topic ɗin har ya zama yana da muhimmanci yanzu a wurinmu musulmi shine tun zamanin sahabbai, lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi da suke fanɗarewa daga turbar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummar musulmi a kai, aka samu waɗansu da suka fara shakka da kokonto da rikita ƙwaƙwalen mutane akan imani da ƙaddara. Wannan shi yasa topic ɗin ya zama yana da matuƙar muhimmanci ka waye a musulunci, kar a yau a samu masu irin wannan aƙida ta karkata su kama ka shubuha a cikin addininka. Al'imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa cikakken bayani akan abin da ke da alaƙa da imani da ƙaddara da kuma abin da ya jawo wannan topic ɗin aka fara zance a kansa. Ya rawaito a cikin Kitabul Iman da isnadinsa zuwa wani cikin tabi'ai da ake ce Yahya Ibnu Ya'mur, wanda shi kuma ya ce farkon mutumin da ya fara kawo mutane rikita-rikita a addini akan imani da kaddara Shine wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani a ƙasar Basra. Ya ce da ni da wani abokina Humaid ibn Abdurrahman al-Himyari, sai muka yi niyyar tafiya Makka. Idan muka je ɗakin Allah mu samu wani daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware mana wannan matsala da aka fara kawo shubuha wa mutane a kanta. Shubuhar nan kuwa ita ce cewa ta yaya za a yi ka ce Allah yana da hannu akan abubuwan da ake na taɓargaza a duniya? Idan ka ce haka, kana so ka nuna ka jingina wa Allah tawaya, ko ka jingina wa Allah zalunci, ko ka jingina wa Allah wato rashin tsari. Ta yaya Allah zai halicci duniyarsa kuma ya zo ya kawo kafirci a ciki, alhali wala yarda li ibadihi al-kufr, baya son kafirci, me yasa ya kawo kafircin? Don haka ba ruwan Allah da kafircin da ake a duniya. Allah ma bai san za a yi ba, ya ga ana yi ne kawai sai ya ce cap, haka za ku yi. Su a wautarsu, idan ka ce Allah ne ya kaddara kafircin da ake yi, kenan Allah yana kaddara sharri. Me amfanin sharri da har Allah zai kaddara shi kuma ya bari ana masa kuma baya so? Sannan suka ce duk wanda kaga ya je wuta, shi ya kai kansa wuta, ba ruwan Allah da aikin da yake yi. Wannan shubha tana iya shiga cikin zuciyar duk mutumin da aƙida bata riga ta yi naso a cikin ƙwaƙwalwarsa ba. Don haka da suka je sai suka ci kicibis da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab. Sai suka bashi labari, suka ce ga waɗansu nan sun bayyana ƙarƙashin jagorancin wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani, suna cewa innal amra unuf, ai al'amari duka farau ne, haka kawai kake gani ya faru sudufa, Allah Maɗaukakin sarki bai sa hannu akan faruwar komi ba. Abdullahi bin Umar ya ce duk inda kuka ga wanda yake faɗan irin wannan, ku ce da shi ana bari'un minhu wa huwa bari'un minni, ba ni ba shi, ba shi ba ni har abada. Kuma na rantse da wanda raina ke hannunsa, mutum ba zai zama mai imani ba ko da ya ciyar da abin da ya kai gwargwadon dutsen Uhudu na zinari, saboda Allah ba zai zama mai imanin da Allah zai karɓa ba sai ya yi imani da kaddara. Don haka batun cewa innal amra unuf babu shi a addinin musulunci. Kowane abu a addinin musulunci yana tafiya da kaddara ne yadda Allah ya tsara. Don haka sai ya kawo hadisin nan mai tsayi wanda ake ce masa hadithu Jibril, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci rukunan imani kuma ya sa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi daga cikin al-imanu, daga cikin arkanul iman. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce shimfiɗa akan ma'anar kaddara da kuma imani da kaddara da kuma asalin abin da ya jawo muhimmancin tattaunawa akan irin wannan, saboda mutane su gane matsala ce da tun da waɗansu suke da kokonto a kanta, amma kuma sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ta bari wajen fayyace wa mutane gaskiyar addininsu. Wallahu alam.